Jatau, Ibro.
Kina ji na? Mun gaji da wannan cin kashin da bil'adama suke mana. Haka ne. Mataki, ai mataki mafi sauƙi ya kamata mu nema. Mu rinƙa auren su ɗaya bayan ɗaya. Haka ne, mu aure su ɗaya bayan ɗaya sai mu kwashe su. Shi ne abu da ya kamata. Kin ga haka ya fi mana sauƙi. Kuma ba za a taɓa ma tunanin mu muke ba.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro.
Lafiya lau. Madalla.
Karatu.
Lafiya lau. Yanzu ba kwa zuwa makaranta ko?
Muna zuwa, malam.
A ba ka zuwa, kun girma an ce an yaye ku, kun ɗauke sawu ko?
A'a, malam. Ba haka ba ne.
No, haka ne mana. Ku rinka zuwa makaranta mana.
To shikenan, malam, za mu ci gaba da zuwa. Sauka lafiya.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro.
Kafin malam ya zo, bari mu kira suna. Saboda tabbatar da kowa ya zo. Ɗan Gwari, ta na zo. Ɗan Fulani.
To, Ɗan Gwari ka zo kai ba wai mu.
Ha, idan na ga kafin a kira suna ba, ko saboda ran ya bari mu littafi da za a biyu da malam na yi ba.
Shi kenan, mu ko ga mu nan.
Malam Jatau.
Ɗan Sokoto.
Ai, mu mun saka ai.
Jatau, Ibro.
Ɗan Daudun ɗaya.
Na'am, Ɗan Gwari, ga ni ka gan ni kuma saboda Allah.
Ɗan Daudun biyu.
Ɗan Daudu nan ya je gidan biki. Ya ce Ya ce na zo in sanar ba.
Biki? Biki ya bi kaya.
Na gode mu ji kunyar biki, gara mu ji kunyar makaranta.
Allah ya kawo mana.
Ya haƙuri.
'Yar Sokoto.
Ba ta zo ba.
Ai, kuma ba ta lafiya.
Ba ta lafiya.
Ai, ba ta lafiya.
Allah ba ta lafiya. Ɗan Ogbomosho.
Da daɗi.
Allah ya gafarta malam.
A'a. Ashe kana gaba da lafiya mana. Na sa ba ka zo ba, ko ba da ya zo aya ba ka zo ba.
Ya haƙuri.
Ɗan Tibi.
Ɗan Tibi ya Ya.
Ma bai zo ba ko? Allah ya kawo malam lafiya. Mu da mun zo, Allah ya sa malam ya zo lafiya. Mu lafiya, tashi lafiya.
A, Ɗan Gwari, wanda kabilanci ta ban san ya ba kira matan ɗan Fulani ba. Saboda Allah, ba kira.
Yi haƙuri, yi haƙuri, daidai.
Ba gaskiya ne.
Da ya zo.
A beta.
Ba ya aure.
To, ban gana da
Aure ta yi.
Jatau.
Ya ɗalibai. Yawwa, a zauna.
To, Allah ya kawo.
Malam mai buhun ilimi, mai digiri, mai digirgir, mai asan da asan. Ka samu lambar yabo da Ingila da Amerika da gwal mai idon katako ma ya baka. Waye kama da ka, waye kama da kai? Allah ya saka ma da alheri. Waye ya yi ilimi?
A bin shi haka.
To. Ai, wani yaro ki bai san abin da yake yi ba, kawai da abin da bai mai da shi suna ba.
Kai, Ɗan Ladidi.
Na'am. Ɗan Ladidi.
Na'am.
Ɗan Ladidi.
Na'am.
Sai yanzu ka zo makaranta?
Eh, na tsaya karyawa, ka dai ina jin bulumboti.
Ban ce ka riƙa zuwa da bulumbotin ba.
Ba zai zo nan ba, bulumbotin nan bai da kafa.
To, Allah gata malam, yanzu za a yanga in ya daka da bulumboto. Wa a wani wuri.
Kuma gaskiya ne. Saboda in ya sha bulumboti za a gano.
Kai, me? Ina da tambaya.
Me tambayar ka?
Na abin na ce na zo makaranta zan yi tambaya, ko ba gaskiya ba? Malam, ya ake koyar da rawar garaya dan Allah?
Makarantar da kuma rawar garaya.
Dan Allah kai na tambaya ko malam na tambaya, ba na son irin wannan da ba shiga ne.
Rawar garaya ba ɗan kwana za ka iya ba.
Ana can ana fama da shanu, yaushe za a iya kiran sunan jama'a?
Malam Jatau.
Ka san abin da nake so da kai? Yarinyar da ka ce mu nema maka.
Malam Jatau.
Mu bincika, mun yi bincike, mun duk abin da za mu yi akan yarinyar mun bincika. Yarinyar nan ba ta da kowa daga ita sai mahaifiyarta. Ka rabu da ita, ya za a yi aure a haka? Ka ƙyale yarinyar nan.
To, irin wannan auren in ba zai yiwu ba, ai ko shi kenan mata sun ta yawa kenan. Ni fa na riga na girma fa, duk abin da za a yi fa kawai a yi kawai. Ba ruwana da wani ko tana da uba ko ba ta da uba ko waye, ni bai shafin ba.
To shikenan, tunda ka haife ni yanzu shikenan.
Eh, amma dai ni dai ban wannan, amma dai kawai ni dai ina so kawai.
A shikenan to. Daman magana da nake so in gaya maka, tunda baka yarda ba, shikenan je ka kawai. Eh, je ka. Da baka yarda ba. A je a yi.
Komai ni ne.
A yi mu gani, a je a yi mu gani.
Uwarta ni ne, ubanta ni ne.
Malam Jatau, Malam Jatau Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau Ibro.
Uwar karsana.
Sannu malam.
Sannu dai, a'a, sannu dai Uze. Sannu dai.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya gari, lafiya ku na ganka a nan?
Ye to, shi ɗan adam mai rayuwa a ruwa ba rasa abin tunani a cikin rayuwarsa. Wallahi akwai abin da ya ɗan faru. Wani ɗan akasi ne ya ɗan samu tsakanin mu, mu yaran mu ne za su ƙetare titi sosai, wani direba ya ɗan bugi saniya karsana guda ɗaya. To abin ya kai ga hukuma da ya to Allah da ikonsa abin ya zo da sauƙi, komai yanzu ta zo sauƙi. Ina na nake ta nazarin abin da ya faru.
Alhamdulillah. Amma da alamu kai kamar
Kai ɗin dai ina jin da ganin ka dai ina jin dai kai ɗin ma dai an fillo ko? Dangi ne ko?
Ai ba ka tambaya.
Dangi shi, ai na gani. A ka san mu duk na irin haka kana ganin mu ma ba ma ɓoya.
Amma malam in tambaye ka, kana da aure kuwa?
Eh to. Zancen ki ce ina da aure, aure ba ni da aure. Shi saboda ni ɗin ban daɗe da dawowa ba. Saboda cikin gidanmu kusan duk ni ne babba, shanun duk da suke na gidanmu mu ne muke tafiya wajen yawo da su. Ban daɗe da dawowa da jejin Falgore ba. Sauran shanun namu ma da sauran ƴanmu suna shan a dajin Kamaru.
Kamaru?
Eh. Ai na mu ba inda ba za mu shiga wajen nema wa dabba abinci.
Haka ne. To, malam in baka damu me zai hana a yi na gida? Ni da kai.
Ni? Ni? Oh.
Ya na ka yi shiru ko baka
Abin ne kin shi kulkula ne kin sa ni cikin dariya kuma da murna da dai amsar shi ito, yi haka.
A, to kamar ya haka?
A'a, haka.
A'a.
To ai ko bai san haka bai
mutum kamata. Abin da kika ce din ni ma haka nake. Ina so. A to ba za so shi ya ki ya ni rayuwa.
To.
Mutum matar mutum ai kabarin ki. Eh.
To yanzu ka san abin da za mu yi?
Haka.
Ya kamata.
Eh.
Gobe sai ka turo kan gobe sai.
Gobe? Auren? To. Sai ki da sai ki shaka dokan to ko da dai soyayya ba abin da baya sawa.
Ko ai nisa ne zo.
A'a, ba zai ni abin da kake so in ka she ma yawa daura. Ba daurowa take alkali ya daure barawo ba. Ba komai. Abin da na ji dip dan na ji dan dip dip haka dan nan ji shi haka cikin zuciyata. Ya dan shi kulkula min zuciyata.
Ai ba wani abu ne. Yanzu bari in tafi.
To, ba komai, na amince in Allah da ni ma dan aure ki.
Amma malam, zan wuce baka tambayi sunana.
Eh, kuma da wannan don wannan. Yi haƙuri don Allah, ki ta abin nan in kana cikin baƙin cikin wani ya zo ya yaye maka shi sai ka ji duk kuma abin ya yaɗu ya yi maka yawa. Ya sunanki?
Sunana Saude.
Saudatu. Babban suna.
Ko?
Aradu babban suna ne, ni na daraja wannan sunan. A duk inda na ji mai suna Saudatu, a duk abin da ya kama zan yi a kanki.
Allah.
Ni kuma suna na Kawu.
Allah sarki.
Kawu mai kwala ɗaya ɗaya. Nan duk yankin mu duk wata babbar riga da kika ce Kawu Dogo mai tsaga ɗaya ɗaya ni kaɗai ne sun sani.
Anya ba ta kan ayi Fulani duk ban taɓa ganin ni Fulani da zai.
A'a, Fulani ni gaba da baya ni dangin su ne.
To garin ya aka na ganka da kwale ɗaya?
A'a, wani abu ne wanda ya shafi gargajiya muna ƙanana. Ni da wayo akwai mutum da zai aradu sai na raɗa masa sanda.
To shikenan, bari mu.
Eh, sai na, to kuma abin da abu ɗaya da ya rage. Idan na zo yaya za in san gidanku kuma ga shi kin sai gobe in zo gidanku?
Gidanmu ba mai wahalan ganewa ba ne.
Na'am.
Idan an ka fita cikin gari, hanyar da za ka bi ka miƙe can kafin ka je riganku.
Ya, akwai rigage nan a baya ta shan gaba, akwai wannan ma ba namu ba.
To kafin ka kai.
Har yan ƙarshe duk rigage ne na yan uwa, na yan uwa.
In ka wuce riga na ɗaya, na biyu, kafin ka kai ta ƙarshe, za ga wani tsamiya babba a gurin.
Akwai bishiyan tsamiya.
Yes, to a nan za mu haɗu da kai.
A nan za mu haɗu sai mu wuce gidanku. Shikenan.
To yanzu yaushe za ka zo?
Sai na zo ai abin da ya sa yanzu ma dan karki she na yi garaji aradu da yanzu zan she mu shen biki. Amma tun da gurin haɗuwa sai mu haɗu.
To bari mu wuce.
Kar ki ji komai kuma gashi ban baki komai ba ni aradu ni mutum ma ba.
Kar ka ji komai.
Eh, na gode.
Sai an jima.
Use. To, use. Kina wuro. Wannan shi ne ba ke cewa farin ciki mai yaye ɓacin rai.
Kira suna. Da bai da na zo. Allah ya gafarta malam. Dan Daudu ɗaya.
Allah ya gafarta malam. Au, ashe ɗan gwari ne ma na zo.
Dan Daudu biyu.
Ɗan Daudu na biyu ina can yana kaɗa miya don Allah.
Miya?
Eh, wallahi ni na sa ya kaɗa mana.
Allah na ji.
Duk ilimin da akwai sun je koya.
Dan Sokoto.
Ne ɗan gwari mun na gari.
Dan Tamasisi.
Na'am, na zo.
Yau ba yi latti ba.
Ba na latti.
Dan Kurma.
Ɗan Kurma ai baya ji yanzu, ciwon kunne yake yi. Ina ji da.
Dan Ogbomoso.
Allah ya gafarta malam.
Dan Fulani.
Alaikum. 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 Alaikum.
Haka ne ya ji.
Allah wai. Allah wai kai. Kai. Kai ne biyu kenan ko? Ka ansa a waje, sannan ka hauro kuma jiya baka zo ba. Daga da yaji shi ke haji duk shi makaranta za a yi.
A nan ka to.
Ina
Kai.
Abin da ya sa.
Ba zo ɓangaren ka ba.
Ba na banka, ba da kai ba ne. Abin da ya sa shi bai zo ba ko, kwana biyu aka yi ko? Rana ɗaya ta farko ya yi aure.
Ka gani ko?
Rana ta biyu kuma yana gidan amarya. Shi ne ya sa bai zo ba, yana can yana sharholiyar shi.
Allah ya gafarta malam, ɗan Daudu, ɗan Tamasisi da ya karya wa ɗan mu ne muka cashe a wurin.
Ya ba
Gurin biki ko? Da ya kai dan uwa
ana. Ai ba muna mun ba da bikin biki ba.
Amma wallahi gane da dam sai an ma hukunci wallahi.
Amma ne Fulani ai ya aure malam bai sani ba. Malam bai sani ba.
Ka san ɗaurin aure malam bai sani ba.
Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Wannan wasiƙa daga Umar Jalo ko Jalingo.
Umar Jalo
Mai motocin ilimi, mai digiri, amma ya zama na banza. Kai, abin da ake koyarwa a wannan makaranta sai tatsuniyoyi. Idan ba ku iya ba da ilimi ba, ni zan zo. Ya kamata a ce malam ya koma makaranta.
A ranar ƙarya ta ilimin malam ya wuce.
Malamin da na da digiri.
Ka daina kama da wannan shirma.
Wallahi kamar sai ga wata kuma, ga wata wasiƙa.
To, karanta mana.
Wannan wasiƙa daga Aminu Sigi Sila yana cewa, malam, bai kamata ka ringa amfani da hukunci da kanka ba don kana profesa a makaranta. Ya za ya ce a wannan jami'a taka ta Albarkawa yar Fulani ta aure, bayan kuma ni ina son ta? Ya kamata ka kashe wannan aure, a dawo da ni Sigi na aure ta.
Kai, wai wannan shirme ne. Ka dara ta.
Ka gani, kusan Allah ya ɗauka hushi. Ai ka bincike masu kawo takarda irin wannan.
Ba karatu ba, an ba ni karatu ba dole yi ba.
Abin da aka yi. Abin da aka yi a waje. Abin da aka yi a waje ana kawo su makaranta sai ka duba.
Ai, ya ci maka wallahi.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Ibro Malam Jatau, Malam Jatau.
Tsoro na baka ne?
Abin da ya ban mamaki.
To ai yau na ce ya kamata in tashe ka.
Kuma jawo ƙofar nan da nake gurin ki na da in dai duk ranar da na ayyana zan je wajen ki ko ina son sai kuma
Allah sarki, ka san so da ƙaunar da nake maka ne ya sa yau na ce bari in tashe ka ni yanzu. Ko ba haka ba?
A na gode ƙwarai da gaske.
To, da muku akwai abin da nake so na gaya maka.
To.
Ka san dai labarin duniya baya ɓuya.
Eh, wani ba.
Akwai magana da kuka yi da mahaifinka, kuma ya ce baya so ka aure ni saboda ba ni da asali. Daga ni sai mahaifiyata.
Mu biyu muka magana, wai ga miki?
To ka sani ko ya gaya wa wani?
Eh, da wannan ma na yarda haka ne. To amma kuma yana da kyau a gaya miki me na gaya masa.
To, yanzu dai Tsaya tukuna.
An san me na bashi.
Yanzu me ra'ayinka?
Ai ni na riga na tura aniyata, na tafi, na yi nisa.
To ni ka san alƙawarin da zan maka?
A.
To ni kuma komai ka shirya, gobe a ɗaura mana aure.
Baran kus kan ɗan fariya, magana ta ƙare.
Ya ka ji a zuciya?
A Haba, ai yanda kika san shara nan ki tare da ruwan sanyi haka na ji ni.
Amma fa ka iya soyayya.
Ko?
Dan yi mun murmushi.
Ayo kuma ai kin tafi da imani na gaba ɗaya.
Dan Allah.
Allah.
To zo ka raka.
Mu je.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Bai ba.
Sannan ku da zuwa.
Sai dai ya haƙuri, ka san iya lamari kowanne da irin yadda yake zuwa. Ne na da bari in kawo muku amarya, duk da hanya ba ku samu labari ba. Eh, bari in zo da amarya sai ta ganku ku ganta.
Amarya kuma? Wace irin amarya kuma?
Ni ne amaryan da na aura.
Kai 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 kai, bari ku wannan labari.
To, Hausa da ku yi haƙuri, abin ne mu ma bayan da muka.
Yanzu in banda kun zama yaran zamani, a ce an yi aure ba mu sani ba? Eh? Allah ya ji kan gwamma. Yanzu in gwamma tana da rai ai mana haka? Kai, la ilaha illallah. Allah ya ji kan gwamma.
Amin fa.
Amma dai baka kyauta ba. Yadda muke kake dan dangi, muke da dangi da yawa haka. Dan ka ja mana abun faɗa. A ce ka je kai aure ba mu sani ba. Anya kuwa?
Da fa zai dai haƙuri, aure kan dai an riga an daura ki.
Kai, ba haƙurin ba ma yanzu anya wannan ce ba ta taka kuwa? Kai, wannan tsilli tsilli take da ido haka.
Bai fa.
Anya za a share lafiya ku anya a nan gurin kai. Anya wannan ido.
To ya haƙuri ba fa.
Abin da za a yi, ka haƙura da auren nan gaskiya. Ka warware auren nan a gabana ma ina kallo kai.
Bai fa kuma ai ka ɗebo ruwan dafuwar kanka.
Na ɗebo kai kai.
Fa ni yanzu a kan rabu da wannan amarya, Allah sai da kowane.
Ka warware auren nan na gaya maka.
Aradu, sai da kowa ta kama.
Tun da kana ka warware kan kuma nan gurin gani.
Aradun Allah kawu ni ya bi.
Ka ga yadda Tsilli haka.
gaya maka. Rashin shaida muku kuskure ya riga an yi, amma idan kaga na saki wannan, wanda ya rasu zai dawo. Saboda haka zai kai wani dulle.
Hai hai, ka warware auren nan ce a gaba ina kallo.
Shi kenan.
Ba ji magani an bani ƙofa da ranta. Wannan.
Ai, ba sai dai ko ba ya kama gaban shi ba. Don za sai na shan aure kamawa take yi. Da ba mu je gunshi ba, aradu ba za ma zo ya san an yi wannan bikin ba. Shi lokacin da ta yi nata aure, akwai wani wanda ya mata surutu ko ya mata suke ga suki? Saboda mun je gunshi zan sha, dan me aka daura aure ba ta sani ba, kar ta sani. Duk abin da za ta yi ta yi. Aure na yi, mun je kuma da ban je mata da amaryar ba, da ba ta san abin da. Amarya? Amarya? Ina ta suruta kan ba muna tafi kina bin mu a baya, ya aka yi haka?
Tafi ina? Ni kaga bacci nake yanzu na tashi, kuma wallahi yunwa nake ji. Dama na fito ne ina so ka je ka samu mun nonon shanu insha Allah, yunwa nake ji.
Yanzu muka je gurin kawu, yana mun suruta, yana cewa an yi aure ba gaya masa ba. Hanna sha duk abin da za a yi sai dai kowa ya kama gaban sa kan aure na da ke.
Wani kawu?
Zan iya rabuwa da kowa kan auren ki.
Wani kawu?
Shi bai fana.
Ba wanda na sani, kai ma ka sani. Ban san kowa a dangin ka ba ne.
Kai, karai mana abun da muka sani. In sirkula ne ma, aradu mun fi ku sirkulle. Ni za ki wa sirkulan banza, sirkulan wofi.
Ka fi mu surkulle.
Kina bai biye da ni a baya ki wani wai abun da muke shi ne za a yi mana.
Ka fi mu surkulle.
Na fi ku surkulle.
Haka ka faɗa?
Eh.
Haka ka faɗa?
Haka na faɗi.
Ok, to shi kenan. Ka tafi in gani in za ka iya tafiya. Ba ka ce ka fi mu surkulle ba, tafi mana.
Amarya. Ko ai da kalan nasa ko kuwa.
Ok, surkullen.
Ko wani da irin nasa sirkulle ka ni ka. A'a.
To sai ka amfani da naka sai ka tafi.
Zaki warware ni gaba ɗaya rabu na shiga zaman za. An sa bi na an ɗaɗɗarme ni gaba ɗaya haka na ka gina ruwa ta ɗau.
Je ka.
Amarya, sirkulle ko da irin nasa. Na wani ya fi wani ƙarfi. Aradu na ke yafi namu ƙarfi.
Ka ce na a surkullen banza, surkullen wofi, saboda haka tafi in gani.
Ai ita zan ge aradu. Sai kika ga an daɓa bai irin amin gaba da bayan haka nake yi.
To za in gaya maka.
Ina ga ki, amarya.
Abin da baka sani ba. Maganan wani surkulle ko wani abu babu shi, kuma na tabbatar maka da yau za ka mutu.
Idan kwana mutum ya kare sai tafi, amma idan da ragowar kwanan zai.
Yau, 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 yau ɗin nan za ka mutu. Kana ji na? Yanzu kwanan ka ya ƙare, yau ba ka da wani sauran kwana a duniya, yanzu nan za ka mutu. Bari in
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.